Abin da ke faruwa tsakanin Amurka da kuma Iran. Yau kusan rana ta 9 kenan da Amurka ta ɗauki gabarin kai hare-hare saki babu kaidi a wasu yankuna na Iran, musamman ma yankunan da ke da kusaci da gabar mashigar Hormuz.
Wasu yankuna
Kuma ana haka, Donald Trump ya ce su fa ba za su fasa ba. Hari ma yanzu suka fara kai Iran, ko da dai a faɗinsa ƙofar sa a buɗe take, idan Iran ta buƙaci a zauna teburin sulhu sai a zauna. Wai da ba a teburin suke ba tukuna?
To ai wato kin gane shi, idan kika dubi yadda Donald Trump ke ɗauko dukkan wasu tsare-tsare da maganganun sa, mutum ne da yake is not reliable, ba wanda zaka dogara da shi ba ne, ba wanda zaka yi trust su ba. Akwai George Hamas da ya rubuta a jaridar Washington Post, ya ce ai shi Donald Trump is neither reliable nor trustworthy, ba wanda zaka kalle shi a matsayin amintacce ba ne ko wanda zaka kalle shi abokin amana, saboda baya da magana da murya ɗaya. Yace kuma siyasa yake wadda ta canja wa America fitila, wadda aka waye gari shi ya tsarin shugabancinsa tun daga George Washington ba taɓa samun mutumin da ya canja taswirar siyasa Amurka ta koma ta yi kamata ta 'yan jagaliya, in ji Jacob Amos, kamar irin yadda Trump mai da America. Shugaba ya tashi a Congress ya ce wa shi, "I am above the law. I am telling Americans that I am above the law." Waye ya fi ƙarfin doka a duniya? Saboda haka idan kika tsaya kika duba, za ki ga cewa wannan yaƙi da ake yi, ya ma yi tunanin wai Iran saboda hare to hare da ake kaiwa, yadda yake kai wannan hare-haren a wani hannu, haka Iran take mai da hare-haren ramuwar gayya. Kuma abin da shi Trump baya ganewa, facilities din Iran da yake kaiwa hari, to duk kuma inda dukiya da moriya America take a wannan yanki na Gulf, nan Iran take kaiwa hari. In ta kai daren kuran da aka wayi gari duk wata dukiya da kadara Amurka take yankin Gulf, in ya kasance yau an lalata kwata-kwata, babu wani abun amfani, to tabbatar da cewa fa kafin American economy ya farfaɗo, ai lokaci ne wanda mai fashin baki ba zai iya hasashen shi da garaje ba. Saboda haka idan aka riga aka duba, za a ga cewa wai shi a tunaninsa, ai wato idan kika duba kalli statement ɗinsa daga two sides of the coin, hagun da dama, yake cewa ba yanzu aka fara hare-hare har sai lokacin da Iran ta fito ta ce a koma teburin sulhu. Kamar yadda kike tambaya ta, wani zama ne ba yi ba? Ba a zauna a Pakistan ba lokuta lokuta, ba su sanya wa memorandum of understanding, ita wannan yarjejeniya ta fahimtar juna, hannu ba wanda aka yi a kwanakin baya. Kuma lokacin da aka ce an sanya wannan hannu a memorandum of understanding, a cikin wannan shirin, ranar da aka ce an sanya hannu, ranar ne mata fidda'u, na ce babu inda za ta ci, saboda ina da yaƙinin cewa babu yaƙini a zuciya irin ta Trump akan da gaske ake. Sun nuna a Isra'ila da aka yi 'yan Palestine, na kawo reference misali da wannan. Me ba yi ba? Trump din ne ya jagoranci mediation ɗin yarjejeniyar da aka rattaba tsakanin 'yan Palestine da gwamnatin Benjamin Netanyahu. A kuma wannan lokaci nake cewa Isra'ila duk wani tanade-tanaden dokar zama lafiya da 'yan Palestine ba za su bi ba, ba ɗaya da suka yi respecting a lokacin. Haka zalika wannan ɗin ma, sanda aka ce an sanya hannu, na ce babu inda za ta, babu yaƙini, saboda su wato san zuciyar da Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila da taimakon Amurka suke nunawa, wai sai dai ita Iran a wannan kadamin a ce ita take biyayya ga waɗannan tanade-tanaden yarjejeniyar, amma ba Isra'ila ba. Ta ina ake yin haka? Kuma yaƙin da su wasu daga cikin manya-manyan gwamnatin Benjamin Netanyahu ba sa so a daina, na faɗa ranar Alhamis, masu sauraro za su iya tuna, na ce ai idan aka daina yaƙin a yanzu completely, ita Isra'ila an ja ta a ƙasa ta girman igiya, saboda da zara an ce an dakata, ita Iran yanzu ai wata dama ce za ta samu ta ci gaba da duk wasu ƙere-ƙerenta da makamai na zamani, da ci gaba da shirinta na mallakan makamin ƙare dangi, a kai lokacin da za su ƙara su cimma burinsu ta mallakar makamin ƙare dangi. Ai battle ɗin da ake wantu Titanic ko ne, idan kika duba za ki ga cewa Isra'ila tana da kwalamar lalle ilalla Amerika ba za ta yi ƙasa a gwiwa wajen taimakon su, wai har sai sun cimma galaba akan Iran, yadda su ne za su zama sarkin iko a Middle East. Ita kuma Iran tana ganin cewa ba za ta kai.
Ba da kai bori ya hau ba, ita ma sai ta cimma burinta na ganin ita take da iko a yankin Gabas ta Tsakiya. A kin ga idan kika duba za ki ga dukka baki ɗaya dodo ɗaya suke wa tsafi. Don haka idan ita Isra'ila tana ganin cewa idan aka tsaye da wannan yaƙin a yanzu, Amerika ta yadda ta daina, ta dawo daga rakiyar gwamnatin Benjamin Netanyahu, an sagar da gwiwa gwamnatin Netanyahu, an ƙara wa Iran ƙarfi ta ci gaba da duk wasu tsare-tsarenta. Saboda haka ita kuma Iran tana gani daga lokacin da ta yadda da waɗancan ka'idoji waɗanda ƙarshe ita za ta kwan a ciki in ta amince, to ai ba Isra'ilan akai damar ƙarfafa shirinta na Greater Israel ɗin da ake magana. Saboda haka in kika kalli abin ta fuska guda biyu, abin a fili yake karare da mai sauraro zai iya fahimta. Saboda haka maganar cewa wai jira yake har sai Iran ta zo ta ce a zauna a teburin sulhu, ta ashe Iran ɗin ma ta zama defeated kenan. Kuma har ma su mahukuntan Iran ɗin sun fito sun gaya duniya, suka ce da sun san irin wannan zubar gadon za a yi albata musu lokaci, da zai have no reason, ba su dalili na su zo masu zauna a teburin sulhu, saboda sun yarda cewa abin da Trump yake faɗa ba gaskiya ba ne ba. Abin da yake fitowa daga labban bakinsa ba abin da yake fitowa daga cikin kokon zuciyarsa ba ne. Saboda haka dama tun bayan ma ba su yadda ba, kuma sanin asali ne ya sa yanzu ma duk wani ƙoƙari da duk wani furci da Donald Trump yake na cewa wai idan Iran ta yarda za ta zauna a teburin sulhu, ƙofar a buɗe take. Kwanakin baya da ke muka karanta wani headline Al Jazeera da yake cewa gabaki ɗaya in dai magana zaman sulhu ne, ba su ba Iran, ba wanda za a yarda da su ba ne, ba za su ƙara zama da su ba. Yanzu ya ce ƙofar su a buɗe take. To saboda haka zaki duba rashin daidaito da tunani na gari na zuciyar Donald Trump. A nan ya faɗa, a nan muka karanta a headlines ɗin Al Jazeera. Ya ce ai yanzu su maganan ma zama da Iran ta ƙare, an daina. Yanzu kuma da sam Donald Trump ɗin ya fito yake cewa har sai Iran ta fito ta maganta cewa tana so a yi zaman sulhu, amma in ta ce ɗin wai ƙofar a buɗe take.
Shin daga irin wannan hare-hare da ita Amurka take kaiwa, irin wannan tsukun da take ganin ba za ta bari Iran ta samu ta sarara ba har ta kai ga ta dawo cikin hayyacinta, me Amurka take so ta cimma?
Aikin san ita Amerika yanzu duk magana da ake, babban abin da yake musu ciwo DJ maganar interest ne na buƙatar mashigin ruwan Hormuz, wannan zirin Hormuz ɗin. Kuma in kika duba duk yawan buɗe baki da shela da ake a da kuwa, wannan Hormuz ɗin ga baki ɗaya accounting take for 20% na man duniya da yake wuce ta Hormuz. Amma ba wani ɗin Amurka take kallo ba. Idan yau aka wayi gari control ɗin Hormuz yana hannun Iran, ya zama control na dindindin. Ta yi in aka koma archives na tarihi ta faɗuwar diflomasiyyar duniya da nuna ƙarfin iko na Amerika a matsayin super power, ai ya zo ƙarshen da duniya za ta ga wallanta. Kuma duk wani abu na kuri da dukan ƙirjin cewa mun fi kowa ƙarfi a duniya ya mai da Amerika paper tiger, ta zama da masa takarda. Ai ba wai control ɗin ba ta fuskar tattalin arzikin ƙasar ba, dabarar Trump ce. Ai shi a waye gari a ce Hormuz ɗin da yake takama da ita ta gagara riƙe iko a hannun Amurka, shine kuma bayansa. Saboda kamar yadda na faɗa a cikin shirye-shiryen mu na baya, koma bayan da za a samu ya fi koma bayan da Amerika ta samu a Vietnam a shekarun 1960. Saboda haka in an ce Hormuz yau tana hannun Iran, akwai kunyar duniya da ta wuce wannan? A matsayin Amerika ta super power a duniya da take kurin ƙarfin makamai, ƙarfin soja, ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya, ga wata ƙasa ta fito daga cycle in developing world a duniya na ƙasashe masu ci gaba, ta ba ta ruwa ta ja ta a ƙasa. Ai wannan ya fi gudu. Sannan kuma aka wayi gari Hormuz ɗin da yake magana, kin san ita Amerika ba ta rena buƙatar ta. Tunda na tuna magana da Dr. Kissinger ya sha faɗa, yake cewa mu a yadda muke akan ɗigon mai za mu iya amfani da duk wani makami da muka mallaka mu magance duk wani shugaba da ya zame mana kadangaren bakin tulu. Kuma abin takaici, ko da dukiya kace yanzu aka da Nicolas Maduro a Venezuela, ba dukiyar 'yan Venezuela ba ne? America tana da wani legitimate control akan man ƙasar Venezuela? Ko akwai wata treaty ko yarjejeniya ta international organizations na duniya, ko irin su Geneva Conventions, ko irin su protocols na diplomasiya da ya ce dole sai sun mallaki man ƙasar Venezuela? Ba su da wannan halacci. Saboda haka su ita dukiya ko da ba tasu bace ba, sukan shiga su ruwa su yi tsaki su tabbatar da suna da absolute control, suna da iko akan shugabannin ƙasar don mallake dukiyar ƙasar. Kullum fa yaƙi suke akan abin da ba su da hujja. Duba abin da suka yi wa Iran lokacin Sha.
Dubi da suka mallake dukiyar Iran shekaru 27, sai yadda suka yi da ita. Dubi irin katsalandan ɗin da suke wa Najeriya a lokacin Murtala a shekarun 1970. Dubi kuma irin cin zarafin da aka yi wa ƙasashe da yawa na yankin Latin America da zama wai suna yaƙar dictators. Dubi abin da suka yi wa Duvalier a Haiti. Dubi abin da aka yi a Dominican Republic. Dubi abin da aka yi wa Salvador Allende a Chile. Dubi abin da aka yi wa Noriega a Panama. Dubi abin da aka yi a Grenada. Dubi irin abubuwa da yawa da suke faruwa. Wai su saboda suna da ƙarfi a duniya, kuma suna amfani da wani dalili saboda an daina Cold War, suna ganin yaƙin cacar baki ya kare. Ai yana ɗaya daga cikin abin da yasa suka kafa kafan zukar amfani da propaganda, sai da suka kai mulkin gurguzu a rusasshen tarayyar Soviet Union da Turai ta Gabas don su tabbatar da ikon duniya. Sai yanzu kuma aka waye gari ikon duniya Iran ta zame musu kadangaren bakin tulu.
To idan ya zanto cewar ita Iran ta riƙe mashigar Hormuz a matsayin wani abu da za ta yi amfani da shi don yin kandagarki gare ta da kuma abokan gabata kar su samu su kai ga karya lagwanta.
Biyan buƙata.
Iran ɗin ta ce idan fa aka matsa Ita Iran dabarunta sun fice ɗaya.
Ita Iran. Kwarai da gaske.
Za ta datse mashigar Bab al-Mandab.
Eh, ƙwarai na gani.
Bab al-Mandab kuma wani ziri ne shi ma mai kusan kamanceceniya da mashigar ta Hormuz.
Kwarai da gaske.
Wanda shi ma yake accounting for yake hada-hada na abin da ake samu ta buƙatar mai, cinikayya da fito kusan kaso 13 ne zuwa kaso 15.
Samar da na buƙatar man da ake so ya Kwarai da gaske. Haka ne.
To in ya zanto cewar an ture Iran, ya zanto cewar ta riƙe waɗannan ɓangarori guda biyu, wannan mashiga guda biyu. To kenan me ake tsammanin hakan zai haifar ga tattalin arzikin ƙasa? Ɗazu na tambaye ka cewar ita Amurka mai take so ta cimma ne? Rana tsaka Amurka tana ganin cewar za ta iya karɓe ikon waɗannan gurare da rana tsaka?
Haka take gani. Kwarai da gaske. Haka take gani.
To amma kuma kafin ta kai ga cimma, a sa ma za ta kai ga cimma gacin abin da ta sa a gaba. Kafin a kai ga cimma gacin abin, ai duniya ta ɗanɗana kuɗarta, kuma musamman su ƙasashen yamma za su ɗanɗana kuɗarsu.
Eh, to ai yanzu shi yasa kin ga rashin dabarar Trump ɗin guda ɗaya ce. Lokacin da duk ake wannan dambarwa, har ita Birtaniya ɗin da Faransa da sauran ƙasashen yammacin duniya, ba ɗaya daga cikin su wanda ya goyi da bayan Trump. Saboda sun san cewa ba yana yi din su ba ne. Dan yana yi ne saboda American national interest. Dan buƙatar ƙasar ne. Kuma duk gogayya ta diplomasiya tsakanin ƙasa da ƙasa ta ta'allaka ne akan taimakon juna da samun dama da kuma amfanin juna. Amma Trump da ya zo, sai philosophical objective ɗinsa, buƙatarsa a nan ta nuna cewa a'a, shi ba buƙatarsa ba ta kowace ƙasa ba ce a duniya, ta Amerika ce kawai. Su kuma waɗannan ƙasashe abokin rakiya, abokan raka shi, waɗanda da a baya sai raka shugabannin Amerika akan buƙatar su ire-iren irin wannan. An yaƙin Gulf War lokacin George Bush da Saddam Hussein. Ƙasashe wajen 38 su suka haɗu suka yi gangami na Allied Forces ɗin da suka yaƙi Saddam Hussein daga Kuwait. 38 countries a duniya. To sai aka waye gari kuma waɗancan ɗin sai suke ganin ai buƙata ce ba ta ƙasa guda ɗaya, buƙata ce ta tasu gabaki ɗaya. Shi kuma wannan da ya zo da salon nasa tsarin tafiyar da harkokinsa, sai suka gane cewa a'a, duk fa ihun da Trump yake a duniya don buƙatar American national interest ne kaɗai, ba buƙatar individual interest na sauran ƙasashen da ya kamata in sun yi haɗaka kowa yana da rabo a irin ganima da za a samu. A wannan ba haka yake ba. Sai suka ce bari ka yaƙin ka kai kaɗai. Ai ɗaya daga cikin babban abin da ya defeated ɗin tunanin America aka ja ta a ƙasa kenan. Ai ɗaya daga cikin abin da ya ba Iran galaba mai ƙarfin gaske akan America. Kuma yanzu duk wani ƙoƙari da yake ya kawo cikas cewa sai ya mallaki Hormuz, sai abin da kwanaki har wani haraji ma ya sa jiragen da suke dakon mai masu wucewa wannan ziri na daga baya da ya tunanin ya ga hanya ce ba mai bullewa ba, daga baya ce ai an yi rescinding ɗin wannan decision ɗin, an fasa shi. Saboda haka idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa ganewa suke. Kuma yanzu duk wata ƙasa ta yammacin duniya in ta samu koma baya akan biyan bukatunta na irin dakon man da ake daga manyan-manyan kwastomominsu a duniya ta yadda ake bi ta wannan ziri, sake kallon Amurka za su yi a matsayin cewa ita ce dai kadangaren bakin tulun interest ɗin nasu har yanzu.
Dan har yanzu a cikin su din ai ba wanda ya fito ce a to wannan karan dai bari mu goyi da bayan Amerika din. Ban ci ƙasar da ce tana bayan Amerika ba a yanzu, saboda sun riga sun farga, sun gane cewa makarkashiya ce da kutun gwila. Duk wata hanya da Amurka za ta gina kanta, kamar yaƙin Ukraine ne da Rasha. Me yasa ƙasashen EU suka masa bura'a? Saboda ai ganewa suka a Ukraine din ma America ce take so ta tabbatar da interest ɗinta solely, ita kadai, ba tare da interest ɗin wanda suke donor countries, wanda suke ba da gudunmawa. Ganewa akai. Saboda haka in as much as in dai Trump zai ci gaba da irin wannan tsarin nasa, to kullum fa America za ta riƙa rasa allies ɗinta, kawaye, abokan rakiyarta, musamman waɗanda suke da wata manufa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa wadda suke kallon cewa bai ɗaya za su cimma burinsu. In tsarin bai canja ba, ya dawo kan yadda Trump ya zayyana cewa dan buƙatar America alone kawai ke sanya wannan abu, ai ya ƙara creating ɗin enemies, abokan gaba za su sake mun shi su zame masa, su riƙe kafar da wutar ba zai iya motsi ba.
Akwai batu na kaiwa ga wa'adin mulkin Prime Minister Birtaniya Keir Starmer, wanda tun a cikin farkon watan nan ya ayyana yin murabus ɗinsa daga wannan mukami. Kuma abubuwa da dama sun bi sun yi sanadin wannan aji aiki da shi Keir Starmer ɗin yayi, wanda kuma a yau ne ya gabatar da takardarsa ga Sarki Charles na Ingila, wanda yake tabbatar da cewar ya yi sallama da ofis.
To Keir Starmer, tun a lokacin da ya ayyana niyyarsa ta sauka daga kan karagar mulki, abubuwa da yawa da suka taso da guguwa da ta taso gwamnatinsa. Saboda idan kika tsaya kika duba lokacin da jam'iyyar Conservative Party a Ingila ta shiga cikin ruɗu, abubuwa suka dame wa 'yan jam'iyyar da shugabannin jam'iyyar waɗanda suka mulki Birtaniya. Kin san a cikin shekaru 10 sau bakwai aka canja British Prime Minister, ba zan manta ba.
Haka.
Kuma duk wani dalili da ake kawowa magana ce ta tattalin arzikin ƙasa, saboda Allah ya jarabi ƙasar Birtaniya da fadawa kangin tattalin arzikin ƙasa a cikin shekaru 10 da jam'iyyar Conservative ta yi mulki a Ingila. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya sama jam'iyyar Conservative ɗin ma ta faɗa a zaɓe, saboda kamar yadda na sha faɗa a cikin shirye-shirye irin wannan, ko lokacin da aka samu dambarwar mulki da taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa dab da za a yi zaɓe a Ingila ɗin, na faɗa a cikin wannan shiri ya ce jam'iyyar Labour ita za ta karɓi gwamnati daga jam'iyyar Conservative, don abin ba dabo ba ne ba, ba kuma tsari ba ne na irin abin da ake kira political cultures. Kin san a siyasa ma akwai abin da ake kira political cultures. Za ki ga akwai wani abu da ya kama yadda kika san gidan sihiri a siyasance. Wasu jam'iyyu da shugabanni idan suka karɓi gwamnati, sai ki ga tamkar babu gobe. Kowa idan ya hau kan karagar mulki, za ki ga ko a manyan ƙasashe na duniya jam'iyyu manya na siyasa suka riƙe kambun mulki su ɗau shekara da shekaru suna mulki. In kin tsaya kin duba, za ki ga cewa akwai jam'iyyun da an riga an tsorace su. Za ki ji ana cewa ai jam'iyya kaza mai ƙarfi kaza, jam'iyyu kaza mai ƙarfi kaza. Idan kika duba America ma, za ki ga tsarin su na presidential system of government, na shugaba mai cikakken iko. Za ki ga shekara da shekaru jam'iyyu guda biyu su suke amo, jam'iyyar Republican Party da jam'iyyar Democratic Party. Yadda a Birtaniya ita ma za ki ga jam'iyyar Conservative, jam'iyyar Labour, za ki ga suna musanyar baton na kambu irin na mulki. Wannan in ta yi zamanin ta, wannan za ta yi zamanin ta. To amma su idan muka tsaya muka duba tsari irin na siyasar su, za ki ga batun tattalin arzikin ƙasa shine dominant issue, shine abin da yake baibaye duniyar siyasar su gabaki ɗaya. Za ki ga da yawan lokuta idan kika ji an ce jam'iyya ta faɗi akan karagar mulki, to kin duba kin yi x-ray ɗin, cikin kalli abin dama da hauni, ciki da bai, za ki ga batun magana tattalin arzikin ƙasa ne kawo musu dalilin da yasa suka faɗa a zaɓe. Dan ko lokacin da aka yi zaɓe, jam'iyyar Conservative na yi hasashe ana gobe za a yi zaɓe, a cikin wannan shirikin tambaye ne, gashi an tafi filin dagar fafatawa tsakanin jam'iyyar Labour da jam'iyyar Conservative, wa kake ganin zai karɓi mulki? Na ce a jam'iyyar Labour wannan karin Mulkin nata ne, saboda jam'iyyar Conservative ta jefa ƙasar Birtaniya a cikin wani ƙangi na taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa. To, kamar yadda kika gabatar a wannan shiri, shi da Keir Starmer, kamar yadda ya alkawari, zai bar mulki ranar 20. Yau na wata ne?
Yau 20 daidai
ga watan Julai ko? Watan 7, watan Yuli kenan da Hausa. To, ya cika alkawarinsa. Ya ce, "I have just tendered my resignation to His Imperial Majesty King Charles III. As I promised earlier that I will resign, I will tender my resignation, and today I have completely fulfilled my mission of being a Prime Minister of Great Britain, and I have tendered eventually my resignation." Ya ce a yau, kamar yadda na alkawari, na mika takardata ta murabus daga kan mulki. Kuma ina so in gaya mutanen ƙasar Birtaniya alkawarin da na yi cewa zan mika takardata ta na sauka daga mulki yau ya tabbata kamar yadda na alkawari a lokutan da suka shuɗe. Ya ce sai dai ba zan tafi da nadama ba, na yadda cewa na yi abin da ya kamata in yi a matsayina na British Prime Minister. Na kuma yi ƙoƙari na sake wa Birtaniya zama a tsawon shekaru 2 da na ke a kan karagar mulki. Na kuma tabbatar da cewa na cimma burina, sai dai ita rayuwa irin ta gwamnati, daga lokacin da aka ce baka kai ga gacin cika alkawarin da ka ɗaukan wa masu jefa ƙuri'a, to ya kamata ka koma gefe ka bar waɗansu su masu gwada basirarsu. Ya ce mulki ba gado ba ne, mulki ba tabbataccen abu ba ne ba. Ya ce kuma zan tafi, zan ƙauracewa wannan tsari in koma gefe, ba wai na haƙura da siyasa ba, in ji Keir Starmer. Dan na ji an sawo insert ɗin maganganunsa a ɗazu-ɗazun nan a BBC World Service da misalin ƙarfe 11 na safiyar mu, a daidai lokacin da yake mika takardar resignation ɗin ta sauka wadda ya mika King Charles. Kin san a dokokin ƙasar Birtaniya, a shi shugaba ko sarki, abinda ake kira ko sarauniya, His Imperial Majesty ko Her Imperial Majesty, a tsarin dokokin ƙasar Birtaniya su suna da ma cikakken ikon da idan Prime Minister ya shiga wani rudu na lalacewa tafiyar siyasar ƙasar Birtaniya, to shi a matsayinsa na sarki ko sarauniya, su ake kira constitutional president, za su iya sauke Prime Minister ma gabaki ɗaya. To kin ga aka tsaya aka duba, dama a ka'idar dokar ƙasar Birtaniya shine duk wanda zai murabus da kan karagar mulki sai ya miƙa wa sarki ko sarauniya a rubuce cewa ya sauka da kuma dalilan da zai zayyana na saukarsa. Keir Starmer bai kasa a gwiwa, bai ce alkawari ne na ɗauka. 'Yan ƙasar Birtaniya suna kallo na. Ni ina da conviction, full conviction, cikakken yaƙini a cikin zuciyata cewa ban cika wannan alkawarin da ne masu jefa ƙuri'a ba. Yace ba ni da dalilin tsawaita zamana akan karagar mulki illa iyaka mika takardata ta murabus. Sai dai zan gode wa 'yan jam'iyyar mu, zan gode wa duk waɗansu waɗanda suka taka rawa wajen ganin jam'iyyar Labour Party ta ci zaɓe. Kuma na sani yanzu ma jam'iyyar Labour ɗin ita ce za ta ci gaba da mulkin ƙarasa tenure ɗin da ya fara har zuwa lokacin da za a yi babban zaɓe na ƙasa. Wanda kuma yanzu sabon Prime Minister ɗin da ya karɓa, ina da yaƙini cewa yana da fikira da tunani da karsashi da political will. Ya ce yana da wata niyya da azama ta siyasa da zai dora akan abin da na dora, amma ina da yakinin cewa zai ciyar da jam'iyyar Labour Party gaba, kuma ina da yakinin cewa zai ciyar da ƙasar Birtaniya gaba. Ya ce a daidai lokacin da ake fuskantar gogayya tattalin arzikin ƙasa a duniya da ƙalubalen taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa, wanda Keir Starmer ya ce ba Birtaniya kaɗai abin ya shafa ba. Duk wata ƙasa da kika sani a doron ƙasa yau ta ishe ta. To, babban abin da za mu kalla a nan shine girman kujera. A waye gari yau a ce shugaban Ingila ya fito da kansa ya miƙa takardarsa ta sauka daga mulki ga sarkin Ingila King Charles III, ya kuma gaya al'umma cewa kasawar da na yi ci in kasawar rashin cika alkawarin da na yi ne yasa na ga bani da wani zaɓi illa in sauka. To, ina shugabanni a ƙasashe masu tasowa waɗanda suke so su ƙirƙiri daula ta political dynasty domin su dawo kan karagar mulki?
To, amma abubuwa guda biyu ne a nan gurin. Yanzu idan aka kalli misalin headlines, kanu na labarin murabus ɗin shi Keir Starmer, abinda ake cewa shine ya kasance shugaba na bakwai A tsakun da bai fi shekara 10 ba da Birtaniya ta gani.
suke yawo Kwarai, cikin shekaru 10.
Wannan kuma yana alamta abubuwa ne da dama. Na farko, suna ganin cewar ga ƙasa wadda take cikakken tsari na dimokuraɗiyya, ka'ida ne idan ya zamto cewar wanda aka zaɓa bai kai bantansa ba ta hanyar aiwatar da manufofi da aikace-aikace na gida da na waje wanda za su ɗaga natijar ƙasar da kuma 'yan ƙasar. To ko shakka babu za a sauya shi. Tsarin ya wajabta cewar ko a sauke shi ko ya sauka. Kuma haka muka ga ita Birtaniya ta. To amma kuma ga irin yadda ake ganin cewar ƙasa irin Birtaniya, wannan kamar wani mahangurɓa ne a kanta, a ce yadda duniya take fama da gogayya, Birtaniya ta gaza samar da wani shugaba wanda za a ce tun da ifaro zangon mulkinsa ya daɗe shi a ƙarshe a tsakanin wannan shekara 10.
Eh to ai dama kin san ita shi ai tsari ne, duk wata jam'iyya ba ma a Burtaniya ba, ko irin yadda muke gani yana faruwa a Amurka da akwai abubuwa da zaki ga dama shi wannan ai wani abu ne da yake nuna cewa shugabanci tare yake da kudiri. Duk mutumin da bai zo da policies ba, bai zo da manufofi ba, bai zo da agenda ba, da wani abu da ya riƙe a matsayin guzurin shugabanci al'ummar su. So kuma idan kika tsaya kika duba, ba mulkin ba ne suka kwaɗaita da shi domin yin amfani da mulkin dan duniya su, a'a, mulki ne suka kwaɗaita da shi domin yi wa al'ummar su hidimomi da cika alƙawura don tarihi ya tuna da su. Sabanin yadda muke tafiyar da siyasa mu kuma, idan kika duba a duniya ta waje, bayan duniya waccan tasu ta fuskar siyasa, za ki ga da yawa mu kuma 'yan siyasa amfani wasu suke da madafun iko don gina duniya su, ba wai don wani abun badangarci da zaka fito ka ce ai na ban mulki lokacin da nake ganin cewa ban yi abin da ya kamata in yi wa al'umma ba. A kuma duk kowane irin mataki na siyasa, a matakin shugaban kasa, a matakin senate, a matakin majalisar wakilai, a matakin majalisu na jihohi, a mataki irin na governors, a mataki irin na shugabanni ma na ƙananan hukumomi. To idan kika tsaya kika duba, za ki ga su yadda suke tafiyar da gwamnati, abin takaici ne a ce an zaɓe ka, ka hau campaign trail, ka hau wannan mumbar, ka yi rantsuwa, ka gaya mutane su baka mandate, su baka iko, za ka fulfilling obligations ɗinka, za ka cika dukkan alkawarin da suka yi. To sai suke gani ai ba daidai ba ne ka ci gaba da nutso a cikin koma bayan ka su cika alkawuranka, ka kuma ci gaba da mulkin ƙasar ka, ba kai wa ƙasar adalci ba, ba kai wa kanka adalci ba. Sabanin irin namu mu, mutukar mutum zai samu dama ya dare akan karagar mulki a Afirka, menene ba a yi ba? Dubi irin yadda su Robert Mugabe aka yi da su, da kyar aka ƙwace musu goruba a hannunsu. Har ma za ki ga shugabanni da yawa daga lokacin da ƙasar ta sami 'yanci suke mulkar ƙasarsu har zuwa yau haka. Da ko Paul Biya a Cameroon, tun shekara ta 1982 ke mulki a Cameroon, bayan ya karɓi gwamnati daga hannun Ahmadu Ahidjo, wanda voluntarily ya resign, ya sauka dan kashin kanshi. Dubi yadda irin su Yoweri Museveni a Uganda suka yi alkawari, har yanzu su suke shugabanci. Dubi shugabanni da yawa a cikin Afirka. Wato abinda zai baki mamaki da abinda zai baki sha'awa, su can da suka yi alkawarin cewa al'umma suke so su yi wa hidima, in sun kasa, hakura suke da gwamnati.
To amma ai so irin waɗannan ƙasashen da muke kallo, muke looking up to them, muke ganin su a matsayin misali. Su suke taimakawa tsarin yadda ƙasashen na Afirka ba sa ci gaba, kamar yadda muka ji ko masu fashin baki kuna faɗa. Misali, irin waɗannan ƙasashe su Yoweri Museveni inda da su Paul Biya da ake magana, ina suke samun goyon bayan ci gaba da ɗorar da wa'adin zangon mulkin su, ya zamto zango bayan zango bayan zango, tun ana zancen 'ya'ya, yanzu ana zancen 'ya'yan 'ya'ya, ana zancen jikoki suna kan mulki?
Eh to amma abin da zamu duba, ba za mu dogara da wannan batun da in kika duba a history ɗin Afirka, kamar yadda Professor Ali Mazrui yake faɗa, yace zamani ne ya dawo shugabanni a cikin Afirka ɗin suka sarai da responsibilities da 'yancin su. Yace ai ko a can baya dole akwai shugabanni waɗanda suke wa ƙasashen su abin kirki. Kuma abin da yake faruwa yanzu, bari mu kalli wani abu guda ɗaya.
Yanzu ba magana corruption ake a cikin shugabanni a ƙasashe masu tasowa ba. Za ki ga mutum guda ɗaya ya zauna akan karagar mulki zaman da baro kaman ba zai ban mulki ba, ga kuɗaɗe na al'umma ana wadaƙa da su, ana act of corruption. Ki samu mutum yana cikin tawagar gwamnati wata ƙasa, a samu mutumin da yana kirke da babban mukami yana amfani da kuɗaɗen al'umma kamar kuɗin gidansu, yadda kisan ba su right ɗinsa, kamar wani yancinsa na haihuwa. Ai su waɗannan ƙasashe na duniya, in an ce su suke gina maka ramin da kake faɗa, ai kai kake gina wa kanka duk wata hanya da za su tura ka cikin ramin. Ai kamar kai kamar ramin ne, sai ka gina shi mai tsayin gaske, kuma wanda ya zo jikin ka ya ga cewa dama irin wannan ramin yake, kaɗan ya taɓa ka da yatsa sai ka faɗa cikin ramin. Yanzu misali, duk kuɗaɗen da ake, zaka ji an ce shugabanni da yawa sun wawashe kuɗaɗen mutane sun kai ƙasashe na waje sun aji. In ka kai kuɗaɗen ƙasar ka America, ka kai kuɗaɗen ƙasar ka duk wani yanki na Europe, na Turai da ina ne, in ka je zaka aje kuɗin sata, wanda zai ce dawo gidanku kai wa ƙasar ku aiki da kuɗin sata, ba kai kai kuɗin ba. Kuma aka waye gari, waye ce ka zo ka sace kuɗaɗen al'ummar ka? Kuma in aka ce maganar corruption ne, waye ce kar ka yi wa ƙasar ka aiki? Ba wanda zai zo daga America ko Europe ce kar ka yi wa ƙasar ka aiki. To kin ga nan idan aka tsaya aka duba, ba wata hujja a duniya da za ka dogara kai wukar gindi da ita ka gaya al'umma ka cewa wai kuma bayan da ka samu a gwamnati wai tura ne suka maka ingiza mai kan dama kana da ra'ayin haka ne. Idan kika duba tarihi na Afirka, ai an mana mulkin mallaka kamar yadda professor yake faɗa. Ya ce to amma da aka yi maka mulkin mallaka, mulki ne wanda aka yi maka a tsabagen zalunci. Ƙasashen nan na colonial masters da shi Ali Mazrui yake faɗa, ya ce ai duk dabarar da za su yi da arzikinku, suka daƙile arzikinku, suka yi arziki da arzikinku, ba sa ba sun ƙyale ku, amma kun kasa hango abin fiye da abin da hancin ku sai hango. Ya ce kuma lokacin da kuka koyi darasi daga mulkin mallaka, ku su da suka ba ku yanci sun gaya muku cewa sun mulke ku, ga salon yadda suka mulke ku, amma yanzu sun ba ku iko ku je ku mulki al'ummar ku ta yadda za ku inganta ƙasar ku, ku ɗora ta akan gwadabe na ci gaba ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, siyasa da mulki gaba ki ɗaya. To in baka yi ba, ka zo ka gaya mutane ka ce a'a, su ne suka ce kar ka yi, dama baka da niyyar ka bauta a ƙasar ka. Yanzu a cikin Afirka, ɗauko marigayi Muammar Gaddafi kawai, lokacin da ya juyin juya halin da ya kakkaɓe daular Sarki Idris a shekara ta 1969, sanda Sanusiya dynasty ta faɗi, ai babu irin ƙwarbai inda bai shiga bai shiga tsaka mai wuya. Ƙasashen yammacin duniya da suke amfani da Sarki Idris don biyan buƙatar su suka kalli Gaddafi a matsayin abokin gabansu. Yake to zamanin da ake gaba tsakanin manyan ƙasashe, musamman manyan da suka yaƙi irin na cacar baka wanda ake kira Cold War bayan yaƙin duniya na biyu, ya kasance aka waye gari ya jingina da bangon gabas lokacin da shugabannin Rasha masu isa suna gaba da shugabanni na Amurka, ya samu kariya. Kuma duk da wannan ƙofar da aka yi masa, Libya na ɗaya daga cikin ƙasar da har yanzu idan ɗan Libya ya tuna yana zubar da hawayen shi. Menene Gaddafi bai musu ba? Ya inganta rayuwarsu, ya inganta ilimi, ya samar da ayyukan. Ɗan ƙasar Libya wanda duk aka haife shi a ranar yau Litinin da nake magana, kafin ranar sunan shi ta zagayo an buɗe masa asusun ajiya a banki. Gaddafi yake faɗa, yake cewa ai ba akwai hira da aka yi da shi a jaridar Al-Ahram, yake cewa ai ba wani dalili da ake da shi yadda za a yi amfani da arzikin ƙasa don azurta kai kaɗai ga al'ummar ƙasa suna cikin buƙata. Sanda aka yi wa Gaddafi juyin juya hali, ranar da Allah ya ɗauki ran shi, ranar da yaro ɗan shekaru 21 pulling trigger ya kashe Gaddafi, kafin ya kashe shi sai da ya nemi ya baiwa 'yan ƙasar Libya hujjar shugabancin ne: na sama muku gata kaza, na sama muku ilimi kaza, na sama muku duk wani abu da ake buƙata. Ya ce amma za ku biya ni da bukatun da wannan abubuwan da ne na alheri, kuma za ku biya ni da hannu wanda ba na alheri. Saboda haka aikin ga jajircewar shugabannin ne, ba wata ƙasa a duniya da ta take shi ya kasa yi wa al'umma ƙasarsa aiki. Shi shugabanci, kamar da muka sha faɗa a nan, muna faɗa akan shugabanci, muka ce rashin political will ne daga shugabannin. A wannan teburin mun sha faɗa. Saboda haka duk wani wanda yake riƙe da madafun iko baya da wani dalili. Yanzu Keir Starmer, a matsayin girman kujera ta ƙasar Birtaniya, yau Litinin ɗin nan 20 ga watan Yuli ya ɗauko takarda ya tafi Buckingham Palace, fadar King Charles III.
Ya ce yau gashi na zo na miƙa takardata na sauka daga matsayin British Prime Minister. Dalili ko shine ban cika alkawarin da na yau al'umma ta ba, bani da dalilin kasancewa in dore akan karagar mulki. Saboda haka duk wanda kika gani ya mulki ƙasarsa, in dai bai cika alkawarin da yawa al'umma ba, kuma aka samu wani yanayi aka create leeways, waɗansu hanyoyi da waɗansu masu riƙe da madafin iko suka samu damar tada arziki, arzikin da ba za su iya cinye shi ba har tsawon rayuwarsu. So baka da dalili a history ka gaya al'umma cewa a'a, ai abin da yasa aka ga na samu koma baya, ai alƙawarin da na kasa cikawa ne wanda turawan ƙasashen waje suka ingiza mai kan turuwa na faɗa ramin da ba zan fito ba. To irin su Keir Starmer da suka gaza ɗin suka sauka, su kuma wane ne musu ingiza mai kan?
To yanzu dai mecece ma zai kasance makomar ita Jam'iyyar ta Labour da kuma gwamnatin?
Birtaniya?